Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da ake ta ƙoƙari wajen daƙile ayyukan 'yan daba da ke ta'azzara a birnin Kano, ga alama fa dabar ta sauya sabon salo. Za ku ji mu da yadda aka tashi baran-baran dutse a hannun riga lokacin zaman sulhun wasu 'yan daba masu faɗa da makamai. Masana fannin lafiya sun ja hankali wajen amfani da ƙanƙara, musamman ma yadda ake haɗa ta da ruwa mara tsafta. Za mu kawo muku tambihi kan ladabban ittiƙafi tare da shehin malami Dr. Abdallah Gadon Kaya. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya ja kunnen 'yan siyasa da ke baiwa matasa ƙwaya don su yi musu harƙalla, har ma yake cewar shingin ƙiris daba ta zama tarihi a Kano. Za mu kawo muku wasiƙar mu ta kaico wacce za ta zame mana cikamakin rahotanninmu na wannan lokaci. Ku dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da fatan kun sha ruwa lafiya. A daidai wannan lokaci da muka fara ninkaya a cikin gwalagwalan kwanakin nan da Ubangiji ya yi wa albarka da daren Lailatul Qadari. Allah ya sa muna masu katarin dacewa da yin ibada a wannan dare, wanda ƙarara ayar Alkur'ani ta nuna cewar wannan dare shine ɗaya ƙwal da ya fi watanni 1000 albarka. Allah ka sa mu yi dace da shi. A cikin waɗannan gwalagwalan kwanaki ne dai ake shiga itikafi, wato keɓancewa a masallaci da miƙa wuya kacokan wajen yin ibadu masu lada da kaucewa duk wani yanayi na sharholiya. Yau, shehin malaminmu Dr. Abdallah Gadon Kaya ya yi mana tambihi nema akan ladubban itikafi. Malam, bismillah.
A itikafi ibada ce da daddiya tun asali. Ma'anar itikafi shine zama a masallaci don ibada cikin wasu kwanaki keɓantattu kuma da wata ibada keɓantacciya. Abinda ake yi idan an zo itikafi shine yawan karatun Alkur'ani, salatin Annabi, zikiri, tuba, yi wa kai addu'a, yi wa ƙasa addu'a, neman alkhairi ga kai da al'umma da kuma neman kariya da taimakon Allah a cikin duk abin da mutum ya sa gaba.
To Allah ya sa mu dace, malam, kuma Allah ya ƙaro hasken makaranta. Yanzu kuwa sai batun daba wacce ana ta maganar ta akai-akai, amma kuma kullum jiya yau abubuwa na ta ƙara taɓarɓarewa. Jami'an tsaro na ta cewa suna kan ƙoƙarin kawo ƙarshen matsalar, har ma ana ta kama 'yan dabar masu yawa, amma kuma sai kaga ana maganin ƙaba kai yana daɗa kumbura. A Asabar mai zuwa ne dai za a kammala zaɓukan da basu kammala ba a zaɓen da ya gabata. Don haka ne ma ganin yadda dabar ke ƙara burin ƙasa, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC ta kira taron masu ruwa da tsaki tana mai shaida musu cewar ita fa ta kammala shirye-shirye don tabbatar da ganin an yi taron a irin salon mai wasa da macijin tsimba. Wato dai ɗan kallo lafiya mai wasa lafiya. Shugaban hukumar zaɓe ta jihar Kano, Ambasada Abdu Abdullahi Zango, ya ce za a yi zaɓukan ne a cibiyoyin zaɓe guda 73 da suke da rumfuna guda 206 a faɗin Kano. Za kuma a yi zaɓen 'yan majalisun jiha ne guda 14 da suka haɗa da Ɗanbatta, Makoɗa, Dawakin Tofa, Gabasawa, Gezawa, Gaya, Takai, Garko, Wudil, Warawa, Ungwaggo, Tudun Wada da Ajingi, sai kuma ƙaramar hukumar Gwarzo. Haka kuma akwai ƙananan hukumomin Fage da Tudun Wada da Doguwa waɗanda za a yi zaɓen 'yan majalisun tarayya, wanda a farko su ma aka ayyana su a matsayin inconclusive. Har ma kuma ambasada Abdu Abdullahi Zango ya yi mana ƙarin haske.
Bayan wancan zaɓe da aka yi, aka ɗan samu matsala a wurare da yawa. To shine muka tsaya muka zanna muka ga waɗannan matsaloli ne kuma ya za a shawo kansu. An yi wannan zaɓe so muke a kammala komi lami lafiya. To alhamdulillah mun zanna duk an yi nazari kan waɗannan abubuwan duk kuma an kawo gyara. Kuma ina tabbatar maku da cewa insha Allah ranar Asabar 15 ga watan Afrilu za a gama da waɗannan zaɓuɓɓuka.
A nata ɓangaren, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta soki lamirin wasu 'yan siyasa ne da ta ce su ne kanwa uwar gami wajen baiwa matasa ƙwaya su sha suna madiri siman kas domin tayar da tarzoma a gun zaɓe da ma bayan an kammala zaɓen.
DCP Ma'azu Usman Muhammad, wanda shine muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda kuma shine ma ya wakilci rundunar a yayin wannan taro na masu ruwa da tsaki, ya ce yanzu haka rundunar tana da ƙididdigar mutane 1,200,000 da suke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi tare da tayar da tarzoma a Kano. Amma fa ya ce rundunar za ta bayar da mamaki.
Mun yi shiri, gawurtaccen shiri kuwa, na tabbatar da tsaro ga kowa da kowa da kuma properties na mutane. Matsalar 'yan daba ɗin nan matsala ce babba wadda yake dole kowa daga cikinmu ta rinka so sami shi zuciya. Mun gaya wa ainihin su 'yan siyasa nan da kowa da kowa cewa jami'an tsaro sun yi shirye-shiryen duk abin da ya kamata tabbatar cewa zaɓen da za a yi an yi shi lami lafiya ba tare da wani problem.
To ko a jiya ma dai an yi wani zaman sulhu tsakanin unguwannin Kwanar Goda, Makwarari da Sheshe da sauran unguwannin da ke fama da rikicin 'yan daba. Kuma an zauna ne da zimmar kamo bakin zaren matsalar. Amma fa wankin hula ya kai su dare. Kwamandan 'yan bijilanti na waɗannan unguwanni, Naziru Ibrahim, wanda yana daga cikin masu ƙoƙarin wannan sulhu, ya yi mana ƙarin haske bisa yadda ake zaman cin kunamar ƙadangare.
Masudin wannan taro mun haɗa shi ne akan samun matsala tsakanin unguwannin da suke samun hargitsi na rigingimun daba a unguwanmu da daddare. Sai muka gaba abin da ya dace mu yi mu samu sassauci akan wannan abin da suke yi na mu haɗa su mu zo mu samu fuskantar juna da su, a daidaita su, a yi sulhu a tsakanin su domin a daina samun wayannan rigingimun. To alhamdulillah, irin wayan da muke buƙata mu ga sun zo gurin wannan taro su zo, da kuma masu unguwanni da kuma wakilin DPO na Jakara. Sannan kuma duk wanda bai amsa wannan sulhun da aka yi kiransa ba, to gaskiya ya tanadi hukunci mai tsauri a tare da mu da shi.
To daga unguwar Tukuntawa kuma abin fa ya ma ƙara taɓarɓarewa. Domin al'ummar yankin sun ga cewar fadabar ma ta sauya sabon salo, domin bayan makami yanzu sun fara yin runduna su je su bunka wa mutane wuta. Guda daga shugabannin ƙungiyoyin sa kai na samar da tsaro a yankin, Awwal Soja, ya bayyana yadda dabar ke ƙara samun tagomashi.
Misalin ƙarfe 2 na dare muka samu kira na gaggawa cewa wasu matasa ɗauke da makamai sun cinna wasu masu kwanciyar waje wuta. So muna so mu yi amfani da wannan dama wajen jan hankalin al'umma da iyaye cewa waɗannan yaran da suke zuwa suna irin wannan al'amura na ta'addanci ba fa baƙi ba ne da suke zuwa daga wani gari, yaranmu ne, 'ya'yanmu ne. Ya kamata duk lokacin da aka ga yaro ya ɗauki wata hanya wadda take mara kyau, gurɓatacciya, al'umma su tsaya tsayin daka wajen ganin cewa shi kansa wannan yaron an taimake shi.
Babban abin tsoro dangane da yadda harkar dabar ke ƙara haɓaka shine da haka fa Boko Haramun ta faru. Kowa kuma ya ga yadda aka sha jiki kafin talafa. Don haka nema masana ke jan hankalin cewar iyaye da shugabannin al'umma su yi duk mai yiwuwa don ganin an murƙushe wannan matsala kafin ta kai wani yanayi da zai zo ana zance da karkata kai. Allah ya kiyaye. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. To yanzu kuwa sai tawagar jirgin arziki irin albarka, wato tawagar BUA ta bawan Allah Abdulsamad Isyaku Rabiu da ke sauke kaɓakin arziki ga mabukata. Barna barku da farin wakili Aminu Abdu Baka Noma da ke cikin tawagar danjin ina tawagar ta sauka ne.
Sowa da hayaniyar wasu yara kenan a garin Karo da ke karamar hukumar Ungogo lokacin da suka ga saukar kayan abincin, wato shinkafa da taliya da gero da sukari da kuma man girki. Baya ga nan an kai garin Fanisau da kuma Kadawa da cikin garin Ungogo, duk a karamar hukumar ta Ungogo. Haka kuma an shiga unguwannin 'yan mata da ke yankin Rijiyar Lemo da kuma Rijiyar Lemo ɗin kanta. Nan ma dai al'ummar yankin sun yi ta bayyana godiyarsu bayan bi gida-gida ana sauke musu kaɓakin arziki.
Wannan abin da aka kawo mana mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya sa ya fi haka, duk wani abu da yake so Allah ya sa ya fi haka samu.
Mu abin da mu ce ba Allah, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ɗaukaka shi. Mun gode, Allah ya saka alheri.
An gaishe ka Baka Noma. Godiya ta musamman ga Mustapha da ke zaman Madugu uban tafiya na rabon wannan tallafi. To yanzu kuwa bari na barku da Malama Zainab Jafar Mahmud Adam, wacce za ta kawo mana fannin mu na Gare Ki 'Yar Uwa Musulma.
Hadisinmu na yau hadisi ne wanda aka karɓo shi daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara musu yarda baki ɗaya, inda yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa dukkaninku masu kiwo ne, kuma za a tambaye ku akan wannan ababen kiwo ko abin kiwo da aka baku. Jagora mai kiwo ne, kuma za a tambaye shi akan wannan abin kiwo da aka bashi.
Namiji mai kiwo ne akan ahalinsa, kuma za a tambaye shi akan wannan abin kiwo da aka basa. Mace mai kiwo ce a gidan mijinta, kuma za a tambaye ta akan abin kiwon da aka bata. Shi kuwa hadimi mai kiwo ne akan dukiyar ubangidansa, kuma za a tambaye sa akan wannan abin kiwo da aka basa. Wannan hadisi ne ingantacce.
An gaishe da malama. Kafin mu je ga wasikar mu ta kai cewa wata baiwar Allah ta aiko da tallafin naira 15,000 domin tallafawa marasa lafiya, saƙon ya iso. Ubangiji ya miki sakayya da gidan aljanna, ya sa ki dace da daren Lailatul Qadari. Haka kuma muna kiran Alramma Muhammad Muktar da ke neman naira 76,000 a asibitin lura da mafitsara na Abubakar Imam, da Safiya Labaran Tsakuwa wacce ke neman naira 65,000 a asibitin AKTH, sai kuma Ilyasu Gambajan Guza mai neman naira 40,000 a asibitin Muhammad Jidda. Gidauniyar Nura Kimpex Dynamic Foundation mai taimakon mabukata da marayu na hakika ta ji kokensu, ta kuma share musu hawaye kamar yadda ta saba albarkacin wannan wata na Ramadana mai alfarma. Haka kuma gidauniyar na albashir ga marayu cewar an fa kammala kayan sallar sitini, har ma guda 500 na ƙaramar hukumar Bichi an yi nisa wajen rarraba su. Su kuwa na ƙananan hukumomi 43 da suka rage ana gayyatar wakilansu da salarci ofishin gidauniyar da ke kan Iyaka Road da ke kallon sakatariyar Audu Bako a ranar Juma'a domin su ma su karɓi wannan tallafi na kayan sallar marayu ƙarin guda 500. Ana kuma tuna wa 'ya'yan abokan mai wannan gidauniya, wato Alhaji Nura Kimpex, da suka riga mu gidan gaskiya, da su ma 'ya'yansu da iyalansu su zo gidauniyar domin karɓar nasu kayan sallar. Ubangiji ya sakayya da gidan aljanna, ya albarkaci wannan gidauniya da ayyukan alkhairin da take yi. Da fatan kuma sauran masu hali za su yi koyi da ayyukan wannan gidauniya ta Alhaji Nura Kimpex Dynamic Foundation. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Salamata Adamu, wacce mahukuntan asibitin idanu na Makka ke neman naira 84,000 domin yi mata aiki. Ita ma ta ce ba ta da hali, amma fa suna da naira 40,000, cikon naira 40,000 suke nema. Na haka suke roƙon bayan Allah maga Allah maga ma'aiki da a taimaka a ceci rayuwar wannan baiwar Allah. Sai kuma takardar neman taimako ta wata ɗaliba wacce ta samu gurbin karatu a kwalejin fasaha ta jihar Kano, wato Kano Poly, amma kuma kuɗin registration naira 20,250 ya tsaya mata. Don haka take roƙon bayan Allah agaji. Sai wata ɗaliba da ita ma ta samu gurbin karatu a kwalejin kiwon lafiya, wato School of Hygiene, amma kuɗin registration naira 63,000 ita ma ta ce ya tsaya mata. Don haka suke roƙon bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarsu, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe, a madadin dukkanin abokan aiki, Aminu Abdu Baka Noma, Bashir Sharfaɗi, Abdurrahman Hamisu na Madina, wanda da taimakon Abdurrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada da ku, sai kuma Zinira Garba Balladi. Yusuf Bala Abdallah ya tsara shirin. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama, bis salam. Allah ya karɓi ibadunmu, ya sa mu dace da daren Lailatul Qadari, amin summa amin.